Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'an Nijar, muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da wannan wata na azumi mai albarka. Kamar yadda kuka sani dai, wannan tasha taku mai albarka tana zawa da maudu'o'i wanda ya shahi Nijar da ma wani lokacin abin da yake ya shahi Afirka gaba ɗaya. Yau ma mun zo da wani maudu'i ne game da tsohin ma'aikata waɗanda sun ka yi aiki wajen uranium a can Arlit, wanda sun yi retraite. A taƙaice dai ina so yau in yi magana ne akan al'umma wanda yake tun can da su ne sun ka fara aiki na uranium a can Arlit. Saboda a lokacin da sun ka fara aiki a can Arlit ba ta ma kafu ba dai. Arlit gari ne wanda yake su sun ga lokacin da anka kafa shi. Kenan a taƙaice lokacin da anka zo aka fara haƙar uranium a Arlit, su ne ma'aikata na farko wanda sun ka fara wannan aiki. Kuma kamar yadda yau dai mun ka sani illa ta shi wannan uranium, su wannan al'umma wanda yake yau mafi yawansu sun rasa idanu, sun rasa lahiyarsu da dai sauran abubuwa dai cututtuka dai da anka san uranium yana aiwatar da shi. Abin da ya sa ma na ce bari dai in yi bayani kuma in yi kira ga al'ummarmu domin su kula kuma su yi magana domin a cire ma wannan al'umma haƙƙinsu, saboda idan kun ka lura su wannan al'umma wanda sun ka yi aiki can da gurin uranium, a lokacin da sun ka yi aiki ba a san uranium wata illa ba yake daga lahiyar mutum. Kuma a lokacin nan ko da wani ma'aikaci ya kamu da wata cutar ko kuma ba ya jin daɗin jikin shi, likitar da anka ba su dama su je ko kuma likitar da take ɗaukan yauninsu, in sun je a matsayinsu na ma'aikata ana ɓoye musu, ba a faɗi musu gaskiya da cewa suna ɗauke da wata cuta wadda yake ta hanyar wannan aiki da suke yi a wajen uranium sun ka ɗauke ta, saboda an ɓoye musu, an ɓoɓɓoye kan ma mutane su san da illa na shi wannan uranium. A taƙaice dai jama'a, yana da kyau su wannan jama'a wanda yake Allah ya ba su tsawon rai, saboda a cikinsu da yawa dai kamar yadda muka sani rayuwa dai ba zama ba ake yi, a cikinsu da yawa dai sun rigaye mu gidan gaskiya, wasu sun rasu da dai sauransu. Kenan waɗanda Allah ya ba su tsawon rai kinnan har wa yau suna nan suna koke-koke a kan gwamnati ba ta ɗauki wani yauni ba a kan ma'aikaci wanda yake ya yi aiki a wajen uranium, wanda yake ya rasa lahiyar shi game da wannan musabbabin shi wannan aiki na uranium, ko kuma in ce game da shi wannan uranium. Gwamnati ba ta ba su wata kula ba ta musamman wadda yake ya kamata a ce yau an ba wani ma'aikaci wanda yake tsohon ma'aikaci ne ya yi aiki a guri irin haka mai mahimmanci, wanda yake guri ne al'umma za su ƙaru, ƙasa za ta ƙaru. Ko da yake ma kamar yadda kun ka sani dai, shi dai uranium na Nijar mun san da zaman shi ne kawai, amma har wa yau al'umman Nijar, talakawan Nijar ba su san mene ne ƙaruwar shi wannan uranium, mene ne fa'idar shi ga talakawa da kuma duka al'umma ta Nijar. Shi dai uranium kamar yadda kun ka sani dai ana haƙar shi ne dai a Nijar, to amma masu cin moriyar shi ba 'yan Nijar kin ba ne. Saboda haka ne yake da kyau mu duba wannan lamari game da su waɗanda sun yi aiki tun can da, kuma abu ya kasance a retard kenan, kafin su san da cewa shi wannan abu yana da cutarwa, sun rige sun yi nisa cikin wannan lamari na aiki, sun ka dogara sun ka haƙura, haka nan dai an kai ta lallaɓawa. To su wannan al'umma a lokacin da dai sun ka fahimta da cewa uranium yana da wata cutarwa game da lahiyarsu, ya kasance ne a retard, saboda kamar yadda dai na yi muku bayani, ko da mutum ya je likita za a ɓoye mishi da cewa shi fa yana ɗauke da wata cuta wadda take ya same ta ne ta hanyar shi wannan aiki na uranium. A lokacin nan cikinsu ne wanda Allah ya sa Allah ya hore musu ya buɗe musu, suna da ɗan kuɗi ko kuma ɗan abin da dai Allah ya hore domin a je wata likitar daban a duba. Idan sun ka je sun ka duba, kaman misali idan an ka je Yamai ko kuma wani garin daban, wata likitar daban wadda take ba tana ƙarƙashin shi wannan ma'aikata ba ta uranium, za a ƙwaƙulo gaskiya, za a faɗi musu da cewa ku fa kuna ɗauke da wata cuta wadda take ta uranium ce. To kenan a taƙaice yana da kyau jama'a al'ummar Nijar, kamar yadda muka san da cewa shi wannan abu yana da amfani a duk wata ƙasa wadda Allah ya sa ta mallaki shi wannan uranium. Haka zalika yana da kyau mu san da cewa illa da yake da shi a gare mu, alhali ba ma wani moriyar abun ba muke ci. Surtout ga zamani na yau yanzu da muke ciki, Allah ya sa al'umma sun gane da cewa ƙasarsu fa ƙasa ce mai arziki, ƙasar Nijar ƙasa ce mai arziki, sai dai kamar yadda kun ka sani dai, abin da ya shahi Faransawa da dai gwamnatocinmu da 'yan siyasa waɗanda suna aiki tare da su, suna zaluntar da mu 'yan ƙasa, su ne suke amfana da shi wannan uranium. Kenan yau yana da kyau al'ummar Nijar, ko kuma in ce su 'yan adawa da dai sauran dukkan wani mai faɗa a ji, yana da kyau ya sa baki game da shi wannan al'amari na tsohin ma'aikata wanda sun je retraite, na su wanda sun kai aiki wajen shi wannan uranium. Domin dai kamar yadda kun ka sani, kamar yadda na yi muku bayani tun can da dai, an ɓoye musu cututtuka har sai da abun da ya yi nisa. Abu na biyu, sai da sun ka je wani guri daban sannan sun ka san da cewa suna ɗauke ma da wannan cutar. Abu na uku kuma, har wa yau taimako wanda ya kamata a ce an ba su a matsayinsu na tsohin ma'aikata na ƙasa wanda yake sun yi aiki a guri mai mahimmanci irin haka, ba su same shi ba, kuma suna nan suna kokawa, suna fatan Allah ya sa gwamnati ya duba kukansu, ya taimake su, ya fidda musu haƙƙinsu. Domin shi dai duk wanda ya rasa lahiya, babu wani abun da za ka ba shi ka ce ka maida mishi gurbin wannan abu da ya rasa. Ɗan ƙoƙari ne dai da za a yi, a yi musu, a ba su ɗan taimako wanda ya dace, kuma a kula da lahiyarsu kamar yadda ya dace.